Isa. Gaskiya don wahala kan ana cikinta har ga Allah, tunda talaka dai an matsa mashi. Tunda wasu suna da yanda za su yi, wasu ba su da yanda za su yi, wani ma sai ya fita ya je ya nemo. To kaga a wannan rayuwa na yanda ake ciki, yanda ya ga mutane suna cikin halin ne, kamata yanda aka zaɓe shi nan ya taimaka ma talakawan mu.
Yanzu nawa kike ji ake sai da mudun masara gari?
Gari gaskiya yanzu 1,200 ma, akwai wani guri ne 1,100.
Ya kike jin halin da magidanta ke ciki sakamakon tsadan abincin nan?
Gaskiya bana jin daɗi.
Eh, amma wani bayani kike ji magidanta ke yi?
Gaskiya wasu kan suna cikin halin rayuwa na takura a rayuwa, kuma suna ƙorafi, wani ma sai ya wuni bai ci ba. A sanadin haka ma wasu ma suna samun matsaloli da iyalansu, wanda har yakan sarare, tunda wata iyalan ka tana da haƙuri, wata ba ta da haƙuri, sai ta ga kaman hana ta aka yi ko kuma wani abu ne, shi kuma ba yanda zai yi. To kaga in ya shiga cikin wannan da irin rayuwar nan, wani sai ya ga irin an takura mishi ko kuma ita ba ta da haƙuri, hakan na iya samun matsalan aure ya dinga.
Na Aliyu mai kayan miya, kasuwar Kawo. Eh, alhamdulillah, gaskiya ni na ji daɗin wannan doka wallahi, saboda gaskiya mutane suna fama da cikin halin ha'ula'i, amma a yadda muke tunani muna kyakkyawan zato, kuma muna tunanin in Allah ya yarda wannan abun zai fitar da mana da kitse daga wuta, za mu samu sauƙi insha Allah, tunda akwai ƙudurori na alkhairi, abin da muke mazato na alkhairi kenan. Gaskiya ni babban dama abin da ke buri ko tun a gwamnatin baya ta huɗu da ta shuɗe, abin da nake fata, ina roƙon shugabanni su sa price control, saboda gaskiya yana da amfani, saboda ya zama abin da wancan zai sayar, wancan ma shi zai sayar. Amma aka ce kawai ɗebi ne jeka na ne, kowa ya sayar da abin da yake so, dole mu tsinci kanmu cikin wani hali gaskiya. Saboda price control nan shine asalin ma ni babban abin da ma na fi bukatan ga an sa kenan wallahi, saboda ya zama an daidaita farashi. In ba haka ba gaskiya talaka dole ya ci wahala. Saboda haka ni dai ina mai fatan alkhairi, kuma in Allah ya yarda insha Allah muna kyakkyawar muna tunanin za mu samu sauƙi in Allah ya aka sa price control nan insha Allah.
Ismail Dan Usaini, ni nama ne sana'a na. Gaskiya ba ne, mu a yanzu haka ma farashin nama sauka yake yi. Tsakani da Allah. Mu tun kan ta zo gurin mu ma mu nan a ɓace take, din kayan mu ya gurguzo, ya karye ma fiye da yadda ake tunani. Dan ba kuɗi. Mutane suna zuwa ba kuɗi, gashi nan kullun da muna yanka saniya da ta kai biyar abincin nan. Amma yanzu saniya ɗaya ma wallahi sai da ƙyar muke sha. Tsakani da Allah. Sakamakon rashin kuɗi da babu a hannun mutane.
Kenan wasu ma sun ma haƙura da cin naman.
Wallahi wasu sun haƙura da yawa, ga kayan ciki, ga nama, ga ƙashi, duk gashi nan.
Ba ciniki.
Ba ciniki, ga kawuna.
Ce ɓangaren dokan ta ɓaci da aka sa, kana ganin zai kawo sauƙin al'amura?
To wannan na Allah ne. Shi inda abun da zai yi shugaban ƙasa shine zai iya yi, din shi haki yake kansa, ko ba gaskiya ba.
Haruna. To alhamdulillah, kamar yadda shugaban ƙasa ya sa dokan ta ɓaci, yana da kyau haka, amma akwai matsala. Matsalar shine waɗanda suke masu arzikin da su ne za su kwashe karikitan abincin su aje a sto, to su ne abin yaƙa, ba wai manomi ko mai saye ba, a'a. Sun wane ne waɗanda suke sayan abinci su aje a sto, idan ya yi tsada su sayar? To a kansu ne doka ya kamata ta yi aiki a kai, domin shi manomi an riga an raba shi da shi, shi kuma mai saye bai so gare shi ba. Amma tsakiyar nan shine mai saye ya aje a sto, sai ya yi tsada ya fito da shi, domin yana da arzikin da zai iya sayan buhu ko da ya kai nawa nawa ne, kuma tirela ko tirela nawa ne zai iya sayi. Yana da sto ɗin da zai iya ajiyewa, ko kwana nawa zai yi baya damuwa, zai sa magani, zai sa ajiye, sai ya yi tsada ya fito da shi. Ko da ake cewa manoma su ne suka karu a kai, manomi bai karu komai a kai ba, domin shi an raba ya noma ne, an raba shi da shi. Shi kuma mai ajiyewa a sto su aka gatanta, domin su suna da ƙarfin da za su sayi shi tun yana arha, sai ya yi tsada su fito tare da shi. Amma sauƙin shi guda ɗaya ne, idan suka ji an yi barazanan cewa za a buɗe boda, sun san za a zo da abincin da zai karya nasu, to za ka ga sun fito da shi. Amma matuƙar ba a yi haka ba, to abincin su na nan a sto, sun ɓoye shi, suna kallon mutane. In yau in kama noma kana da matsala, za su zo su saye shi, su zo su aje a sto.